Mai tare da mita 97.5 Albarka Radio FM Bauchi a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aminu Harsanu Guya bake farin cikin kasancewa da mai sauraro a daidai wannan lokaci ta cikin shirin Matambayi Baya Bata na wannan rana. Shirin Matambayi Baya Bata shiri ne mai zango uku da a zangon farko muke komawa ga malaminmu domin ya yi mana tsokaci. Zango na biyu muke karanta tambayoyin da kuka aiko su malam akan 07061212378.
سال دماء من
Sai zango na uku, zangon ƙarshe, muke buɗe layin waya domin ku kira ku yi tambayoyin ku malam kai tsaye.
ضاع ولم نلقى.
Kuma a halin yanzu babban malamin namu Dr. Ibrahim Adam Umar Disina ya shigo ya zauna kan kujerarsa. Za mu koma ga malam domin jin tsarabar da malam ya shigo mana da ita. Akramakallahu, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. ‘Yan uwa masu ganinmu, jinmu, sauraronmu a wannan tasha mai albarka, Albarka Rediyo, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Tsokacinmu yau za mu yi ne akan abokin shiri na kullum. Ba Malam Aminu kaɗai muke shirin da shi ba, duk da cewa yanzu yana neman ya fi ƙarfin Malam Sani Ma'azu, ko in ce Dr. Sani Ma'azu. Zan yi amfani da wannan damar in shelanta wa mutane, in kuma nemi su taya mu addu'a saboda canji da shi Dr. Muhammad Sani Ma'azu ya samu na ci gaba. Ba wai na barin Albarka Rediyo, a'a, dama da yawa daga cikin mutane ba su sani cewa bayan muryarsa da ake ji kullum a wannan kafa mai tarin albarka, a lokaci guda kuma shi lecturer ne. In na ce lecturer, malami ne na kwaleji a nan cikin garin Bauchi, a kwalejin koyar da aikin gona a kwanakin baya, inda daga baya ya sake ƙaura ya koma zuwa can Polytechnic da ke garin Damaturu a jihar Yobe, inda shi ma'aikaci ne mai horar da mutane a ɓangaren harkar noma a waccar kwalejin ma. To, da izinin Allah, cikin kwanaki biyun da suka gabata ya sami nasara ta kammala karatu.